Kulawa waɗanda suke ƙarƙashinka da dukiyar al'umma da aka danka a hannunka, Allah sai ya tambaye ka wannan dukiyar, sai ya tambaye ka wannan amanar, sai ya tambaye ka wannan masana'antar da wannan ma'aikatar. Shi yasa zaka ga gwamnoni sukan yi kwamishinoni, su kuma shugaban ƙasa ya ministoci, dan ba komai zai iya da kansa ba, saboda ya samu wakilci a can da can da can, ko ina a wakilce shi. To ko ina ka zauna a kowace kujera a jiha, kai fa wakilin gwamna ne. Dole ka tsare wa gwamnan nan mutuncinsa, ka tsare wa ofis ɗin mutuncinsa, ka tsare wa aikin mutuncinsa, ka ɗaure addininka, ka tsare masa mutuncinsa. Wannan shine aiki, shine shugabanci. Ba sai ana ganin ka ba, ka tashi kai aiki tukuru, domin ka san wannan amana da aka baka kana son ka sauke, kuma a samu nasara, a samu ci gaba ta ɓangaren ayyukan da kake yi. Da haka aka ce wannan. Haka wanda aka ɗauke shi aiki, ha'inci da ƙwange a wajen aiki, wannan shi ma yana cikin abin da ka ƙi zuwa aiki da wuri, kuma baka tashi lokacin da ya kamata ba, baka zo lokacin da ya kamata ba, ko baka yi aikin da ya kamata ba. A yi aiki jaba-jaba, kuma a ba zo kan lokaci ba, ko ba a tashi kan lokaci ba. Irin waɗannan abubuwa duka suna cin abubuwa da ba su da kyau. Yasa Annabi alaihi salatu wasallam, in ka ɗauki ma'aikaci, ka ba shi haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe, saboda ya riga ya yi aikin da ya kamata, shi ma sai a ba shi haƙƙinsa kamar yadda ya kamata. Allah, muna tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa sifatikal ulya. Allah, nauyin da aka ɗora wa kowa, Allah ya bashi ikon saukewa. Kowa a cikin gidansa, akan kansa, Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora mana akan kanmu. Ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora mana akan iyalanmu. Ka ba mu sauke nauyin da ka ɗora mana akan ƴaƴanmu da matanmu da zuriyarmu da maƙotanmu da iyayenmu da sauran waɗanda suke kusa da mu. Allah, muna roƙonka shugabanninmu ka ba su ikon sauke nauyi yadda ka ɗora musu. Allah, tun da kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa ciyamomi da duk wanda yake da nauyi a kansa, Allah ka ba shi ikon saukewa yadda ka ɗora masa. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su basira, ka ba su hikima, ka cusa musu tausayi da adalci, ka cusa musu rahama, ka cusa musu wato ka kewaye su da shawarta na ƙwarai, waɗanda an aiko an ɗauko aikin kirki suke ba da shawara a ƙarasa, in an ɗauko kuskure suke ba da shawara a dakata, waɗanda suke nuna wa shugaba abin da ya kamata ya yi da abin da ya kamata ya bari ba tare da biye wa sarrai ko son zuciya ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan Allah yana son shugaba da alkhairi, sai ya kewaye shi da mashawarta na ƙwarai. Me ake gane mai shawara na ƙwarai? Wanda zai ce, ranka ya daɗe, akwai fa aiki da aka fara a guri kaza ba ƙarasa ba. Ranka ya daɗe, akwai wani nauyi da ba a sauke ba. Ranka ya daɗe, akwai wasu abubuwa da ya kamata a gyara. Ranka ya daɗe, akwai can gurin da ba a yi kaza ba. Ranka ya daɗe, akwai wasu mutane da suke so su ganka, akwai wasu mutane da suke kusa da kai, akwai kaza, akwai kaza. Shugabanci shine in an ɗora maka wato nauyi, kana kusa da shugaba, ka rage masa maƙiya kuma ka ƙara masa masoya. Ba ka dinga kai ƙara kullum, wane ya zage ka, wane baya son ka, wane baya yin ka, wane ya sauka, wane kullum ka sa masa ƙiyayya da gaba da mutane ba. Ko ce aka yi, je ka ce wa shugaban nan kaza kazansa, sai ka je ka ce ya ce Allah ya ma albarka. In shi kuma ya fushi ya ce je ka ce masa ba za a yi ba, sai ka ce ya ce a ɗan jira. Irin wannan mutumin mai gyara lafazi shi ake so ya zama yana kusa da shugaba. In ya faɗi mummuna sai ka gyara, in an gaya masa mummuna sai ka gyara. Amma ya ce je ka ce masa ya ci kaza kazansa, kuma ka ƙara ka ce ya ce ka ci kaza kazanka, to kai ba wakili ba ne, ya kamata a cire ka. In wani ya zo kuma ya ce maka kai ka je ka ce shugaban nan ba shi da adalci, ba shi da amana, sai ka ce ya ce kana da ƙoƙari, kana da himma, kana da ƙwazo, a ɗan ƙara, sai ka gyara lafazin. To wannan shine wanda Annabi yake nufi su zama kusa da shugabanni, suna gyara musu, suna kautar da abubuwan da zai kawo barna, suna gaya musu lafazin da zai jawo. Ba wanda zai zo ya ce ai duk komai yayi, komai yayi 100%, bayan kuma komai bai yi ba 100%. To wannan shine yake halaka shugaba. Ai komai ya ji, sai ka ce a guri kaza ya ji, a guri kaza a ɗan ƙara, a guri kaza Allah ma albarka, a guri kaza Allah ya taimake ka a ƙara. Sai ya ji daɗin an yabe shi a inda ya daidai, an ƙarfafa masa gwiwa inda zai ƙara. Ko kuma ya yi gaba ɗaya a ce bai ba, shi ma sai ya samu karayar zuciya. A ce shugaban nan bai komai ba, aba a karama bai komai ba, wannan rashin wato abin da rashin adalci ne. Ka ce bai komai ba, kuma ka ce ya yi komai, shi ma rashin adalci ne. Sai ka faɗi wanda aka yi, an yi kaza an yi nasara, an yi kaza akwai gyara, Allah ma albarka inda ka yi nasara, Allah ya taimake ka inda za ka ƙarasa. Sai ya ji daɗi an yabe shi inda ya, an ƙarfafa masa gwiwa inda bai yi ba. Wannan shine wanda Annabi alaihi salatu ke nufi, in suna kusa da kai to shugabancin ka zai tafi daidai. Amma ka samu yan ziga, yan kwashe kafa, yan wato yan kawo maganganu, yan tsurku, to sai kaga duk sun lalata alaƙarka da mutane, kai ko baka sani ba.
To Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su mashawarta na ƙwarai a dukkan matakan shugabanci. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka koma da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ka mana arziki duniya da lahira. Allah ka raba mu asarar duniya da lahira.